Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwantan Bauna wallafar Nana Halima. Washe gari ta kama ranar Asabar, kamar jiya da wuri Haidar ya ɗauki mota ya tafi asibitin da Rauda take, duk da ciwon kan da yake fama da shi haka ya jure dan da ita ya kwana a ransa, da ƙyar iya ƙarasawa ya yi fakin motar ya shiga cikin asibitin, kansa na sara masa sosai. Ɗakin da take ya fara shiga da sallama a bakinsa, cikin takun nutsuwa da izzar sarauta da ƙasaita da take yawo a cikin jijiyoyin jikinsa. Yana shiga idanunsa ya sauka a cikin na Rauda da take kallon wanda ya shigo, bai ɗauke idanunsa daga cikin nata ba, ganin yadda idanunta suka yi jajir duk da bai san su a yanda suke a baya ba, amma yanda ya gansu ya san sun ɗan yi ja. Kwarjini da faɗuwar gaban da ta ziyarci ƙirjinta ya saka ta janye idanuwanta ta saukar a ƙasa duk da tsananin azabar da take ciki. Babu kowa a ɗakin sai ita kaɗai. Ya ƙaraso yana yatsa na fuska saboda kansa ba ƙaramin sarawa yake yi ba. Ko takawa ya yi sai ya ji takun har ƙwaƙwalwarsa. Kallonta yake yi ganin yadda take juya kanta, kana gani ka san tana cikin azaba, jikinta har rawa yake yi, ga ƙafar tata a ɗaure. Ƙarewa fuskar ta kallo yake yi a karon farko, ƙirjinsa ya ci gaba da bugawa, ya yi saurin ɗauke fuskarsa yana kallon gefe guda. Buɗe ƙofar aka yi aka shigo, ya kalli wanda ya shigo, ya ga doctor ne da kuma mahaifinta. Ganinsa ya saka doctor ƙarasowa ya ce, "Barka da zuwa." Idanunsa ya limshe ya buɗe kafin ya kalli baba, kafin ya yi magana baba ya ce, "Barka da safiya, da fatan an tashi lafiya. Ya mai jiki?" Ya furta a nitse yana kallon baba. "Mai jiki da sauƙi," baban ya bashi amsa, jikinsa har rawa yake yi. Haidar ya kalli doctor bai yi magana ba. Hakan ta sa ya ce, "Komai zai tafi daidai insha Allah." Kai kawai ya girgiza ya juya zai fita cikin takun isa, sai kuma ya tsaya cak ya juyo yana kallon baba kafin ya ce, "Ba wani damuwa ko?" Sai kuwa baba ya gyara tsayuwa ya ce, "To Alhaji, ka san lamarin abubuwan sai a hankali, ga gida ba abinci, ga kuɗin motar zuwa asibiti, ga kuma." Hannu Haidar ya ɗaga kawai bai ce komai ba, ya saka hannu a aljihu ya ɗauko ɗaurin 500 biyar guda biyu ya miƙa wa baba. Ya ƙaraso jikinsa na rawa ya karɓa, bai kuma bari baban ya ce komai ba ya fita. Baba ya bi kuɗin da kallo ya yi murmushi yana shafa fuskarsa ya ce, "To ke Rauda, ai sai a yi fatan ki ta zama a asibiti, wannan abin arziki haka? Tunda nake na ɗauka zan taɓa riƙe kuɗi manya haka? Nawa na kaina ni kaɗai, ai ban taɓa ba sai salar kwanciyar nan taki. Yo ba sai na yi ta addu'a ki yi ta zama ba, in dai irin wannan za su dinga shigowa hannuna." Rauda kallon baba take yi duk da ciwon da ke cinta, hakan bai hana ta jin takaici da baƙin ciki a zuciyarta ba. Shi ta kuɗi ma yake yi ba ta lafiyarta ba, gashi da ya shigo ko ya jiki bai mata ba, don ta fahimci shine ya buge ta. Haidar da ƙyar ya iya zuwa ofis ɗin doctor ya zauna, kansa yana jujjuyawa. Ya saka duka hannayensa biyun ya dafe kansa. Ganin hakan hankalin doctor ya tashi, don masomin tashin ciwon Haidar kenan. Hakan ya saka shi ruɗewa ya ce, "Prince, lafiya kuwa? Me yake damunka?" Kansa yake nuna masa, jikinsa har rawa yake yi. Hankalin doctor ya tashi sosai, ya kalle shi ya ce, "Prince, kana buƙatar drip?" Kai ya girgiza alamun a'a, kafin kuma ya ja dogon numfashi, jin yadda kansa ya mugun sarawa. Daga nan duhu ya mamaye idanuwansa, amma duk da haka ya ƙi rufe idanuwan nasa. "Prince, Prince, kana ji na kuwa?" Doctor ya faɗa hankali a tashe, amma lokacin idanun Haidar a rufe suke ruf, yana zaune idanunsa a rufe, jikinsa gaba ɗaya ya saki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda doctor yake maimaitawa kenan, jikinsa na mugun rawa. Ya buɗe ƙofar ofis ɗinsa yana faɗin, "Nurse Ashir, kana ina?" Ya faɗa da ƙarfin gaske, wanda yake kira ya taho a guje. "Zo ka taimaka min," ya faɗa yana komawa ciki. Suka shiga tare, suka ɗaga Haidar da jikinsa yake a sake kamar gawa, suka ɗora shi a kan gado. Doctor hankalinsa a tashe suka tura gadon Haidar zuwa babban ɗaki na musamman. Ta underground aka shiga, babu wanda zai ce akwai wani ɗaki ko hanya a wajen. Aka shiga da Haidar, aka jona masa ruwa da na'urori, sai da ya tabbatar ya yi masa abin da ya kamata sannan ya fito da sauri yana kiran wayar mama, amma bata ɗauka ba. Dafe kansa ya yi, hannunsa na rawa, ya kira nambar Asad, kamar yadda yi zato ba zai ɗauka ba, bai kuma ɗauka ɗin ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abin da ya furta kenan yana danna wa Aliyu kira, shi ma bai ɗauka ba har kira biyu. Suhaima ya kira na farko bata ɗauka ba, sai a na biyun ne yana ganin ta ɗauka da sauri ya ce, "Princess, where are you?"
Ta ce, "Ina gida, ina mama, lafiya kuwa?" Ki sanar da ita Haidar ya zo nan wajen yarinyar da ya kaɗe kuma ciwonsa ya tashi, yanzu haka yana kwance. What? Ta faɗa a firgice tana durowa daga kan gado, ta fito daga ɗakinta cikin sauri. Bata yi tafiya mai nisa ba ta iso babban falon mahaifiyar tata. Bata same ta a ciki ba, ta nufi ciki ta ganta a tsaye tana amsa waya. "Mama, ciwon yaya Haidar ya tashi," ta faɗa a firgice. Bata jira ta gama wayar ba ma, babu shiri ta sauke wayar daga kunnenta ta zaro ido ta ce, "Me kika ce? Ciwon Haidar yana ina?" "Eh, Dr. Yasir ne ya kira ni yake sanar da ni yanzu haka yana asibiti." "Oh my God," mama ta faɗa tana yin ciki da sauri. Ita ma da sauri ta koma ta canja kayan jikinta. Ta dawo ta tar mama har ta fita, ta bi bayanta da saurin gaske. A mota ta samu mama, da sauri ta shiga ta zauna kusa da ita, aka ja motar suka fita. Hajiya tana tsaye, jakadiyarta ta shigo a guje tana haki ta zube a gabanta. Da sauri ta juyo ta kalle ta tana faɗin, "Ke kuma lafiya zaki faɗo min babu ko sallama? Tuba nake ranki ya daɗe, Allah ya huci zuciyarki." Ta ce, "Lafiya? Wato ranki ya daɗe, ciwon Yarima Haidar ne ya tashi yanzun nan. Zancen da nake miki ma Gimbiya ta tafi asibiti wajensa." Waje Hajiya ta samu ta zauna ta ce, "Yanzu kenan abin ya faru? Yanzun nan ranki ya daɗe, dan yanzun nan ta fita a gigice. Da ta shirya tafiya Kano, amma a halin yanzu tafiyar ta watse." Kyakkyawan murmushi ta yi tana cije baki ta ce, "Oke jeki, na gode ranki ya daɗe, ki huta lafiya." Ta faɗa tana fita jiki na rawa ta bi ta da kallo tana murmushi. Master Planner. Abin da ta farta kenan a bayyane tana murmushi. Ganin dukkan abin da ta tsara ya faru, nan take ta ji farin ciki yana mamaye mata zuciyarta. ‘Yarta Khalisat Sara Suhaima ce ta shigo, ta kalle ta, ita ma ita take kallo ta ce, "Khalisat, kin san me nake so da ke?" Kai ta girgiza. Hajiya ta ce, "Je ki samo min zogale yanzun nan." Ware idanu ta ce, "Zogale kuma? Hajiya, ina za a samo zogale yanzu?" Tsaki ta ja ta shige ciki. Ita ma ta bi bayanta da sauri. A ɓangaren mama kuwa a gigice suka isa asibitin, ɓangaren da aka ajiye shi shiru. Babu motsin kowa, komai tsit, ko tsuntsu baya bi ta wajen. Haka ta shiga inda Haidar ɗin yake kwance, yana kwance sambal kamar ko da yaushe, ko ina jikinsa baya motsi. An jona masa na'ura a kansa, idanunsa a rufe a kowane lokaci. Kallon doctor ta yi ta kalli Suhaima da take gefenta, ta dawo da kallonta ga doctor ta ce, "Me ya zo yi asibitin nan?" "Ranki ya daɗe, ya zo duba yarinyar da ya buge ni." "Yarinyar da ya buge kuma? Kana so ka ce min a wannan asibitin ya ajiye 'yar talakawar da ya kaɗe?" Suhaima ta ce, "Mama, mu je waje, kin san ba a yi masa hayaniya." Ba musu duka suka fito, ta kalli doctor ta ce, "Kai nake sauraro." "Eh, a nan ya ajiye ta ranki ya daɗe, yau ɗin nan ma ya zo duba ta ne." "Ita wace ce da zai zo duba ta da safe ko waje na bai shiga na gan shi ba, me take da shi?" Doctor ya ce, "Ba ta da komai ranki ya daɗe." A fusace ta ce, "Akan me za a ajiye ta a nan ɗin? Me ya zo yi wajenta ko waje na bai shiga ba? Me yake nufi da yarinyar nan ne?" Shiru doctor yayi ya sunkuyar da kansa ƙasa bai ce da ita komai ba. Ta ce a kanta Haidar ya kwanta rashin lafiya, ya san ba a son ya cika zirga-zirga musamman da safe, amma saboda ita yake fitowa har hakan ya kai shi ga kwanciya. ‘Yar gidan uban wace ce? Doctor ya ce, "Allah ya huci zuciyarki, ba ‘yar kowa ba ce, hasali ma iyayenta talakawa ne." Dogon tsaki ta ja, takaici da bakin ciki na da malmale mata zuciya ta ce, "A yi gaggawar sallamar su daga asibitin nan su koma asibitin gwamnati, su je can su karata, ba zai yi yana kwance a nan ita ma tana nan ba, matsayinsu ba ɗaya ba ne, ka gane ko?" Kai ya girgiza alamun eh cikin girmamawa. Ta ce, "A shirya komai zan tafi da Haidar gida." Ta faɗa tana niyyar komawa ɗakin. Suhaima ta ce, "Amma mama, zamansa a nan zai fi samun kulawar da ake nema." Hararta ta yi, hakan ya sa ta yi shiru bata sake cewa komai ba. Domin tun da ta ga haka ta riga da ta gama magana. Suhaima ta kalli doctor ta ce, "Please doctor, ka bar yarinyar nan ta samu sauƙi, in ya so sai ku sallame ta, a bata kulawar da ya kamata please." Tana gama faɗa ta bi bayan mamanta, shi ma ya bi su da kallo. Kirji ya dafe yana faɗin, "Allah ya fidda ni lafiya," ya faɗa shi ma yana bin bayanta. Yana shiga ta kalle shi ta ce, "A haɗa komai za mu tafi da shi gida." Kai ya girgiza da sauri ya fita aka haɗa mata komai. Nan da nan aka turo gadon da yake kai. Ita da Suhaima suka shiga bayan wata motar. Ta kalli doctor ta ce, "A tabbatar yarinyar nan ta bar asibitin nan. In Allah ya amince ranki ya daɗe." Da haka aka ja motar aka tafi. Har ƙofar apartment ɗinta aka je da motar aka buɗe da gaggawa, aka turo gadon da yake kai zuwa cikin babban ɗakin da yake kusa da nata. Akan gadon da yake kai aka bar shi. Doctor ya jona masa abubuwan da aka taho da su.
Sai da ya tabbatar komai yayi sannan ya tafi. Kallonsa take yi, ta zauna a gefe ta riƙe hannunsa, jikinta duk yayi sanyi domin abubuwan suna neman fin ƙarfinta. A ɓangaren Asad bai san abin da yake faruwa ba, dan bai ma kalli wayarsa ba, ya fito daga ɗaki zuwa falo babu kowa. Dama dai ya san Aliyu baya nan, amma yayi mamakin rashin ganin Haidar. Numfashi ya sauke ya juya zai koma, ya ji maganar Hajiya a bayansa tana faɗin Asad. Juyowa yayi yana kallonta, ya ɗan saki murmushi kaɗan ya ce, "Barka da rana Hajiya." "Barka ka dai son. Ya komai da komai?" "Alhamdulillah," ya amsa yana ɗauke kansa gefe. "Mafarki na yi da mai babban ɗaki daren jiya. Sai ta tuna min da ƙaunarka da zogale, hakan ya saka ni shiga kicin da kaina na haɗa maka, ina fatan za ka yi farin ciki," ta faɗa tana miƙa masa bowl ɗin da aka rufe shi da foil paper. Ba musu ya sanya hannu ya karɓa ya murmusa ya ce, "Godiya nake." Ita ma ta faɗaɗa murmushin da ta ce, "Babu komai, kar ka damu Asad," ta faɗa tana juyawa ta fita. Bai ce komai ba, ya ajiye bowl ɗin a ɗaki. Jim kaɗan ya fito ya tarar da bowl ɗin kamar yadda ya bar shi, ya zauna ya buɗe. Zogalen ya burge shi sosai. Ya ji kayan haɗi yadda ya kamata. Hakan ya saka shi ɗiba da hannunsa ya kai baki sai kuma ya dakata. Hajiya kamar mama take, ba za ta bani abin da zai cutar da ni ba. Kwarai kuwa ba za ta cutar da ni ba domin tana so na. Ya faɗa a zuciyarsa ya kai zogalen bakinsa yana taunawa a hankali. Sosai ya yi masa daɗi ba kaɗan ba, don ya jima bai ci ba. Ci gaba yayi da ci har ya kusan cinyewa, sannan ya ji ya ishe shi, tashi yayi ya bar shi a wajen ya shiga cikin ɗaki. Yana fitowa daga ɗakin ya ga mama a tsaye ita da Suhaima, ya kalle ta ya durƙusa har ƙasa ya ce, "Barka da fitowa." Bata kalle shi ba ta ce, "Daman yau a cikin abin da ake kawo maka breakfast har da zogale?" Miƙewa tsaye yayi, ya kalli bowl ɗin ya kalle ta ya ce, "A'a, Hajiya ce ta kawo min ɗazu." Mama ta ware idanu ta ce, "Wace Hajiyar kenan?" Ya ce, "Hajiya dai, amma dai baka ci ba ko?" Kallon bowl ɗin yayi ya kalli mama ya ce, "Ki gafarce ni na ci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Why Asad, Asad why?" Ta faɗa a gigice tana kallon sa kamar za ta zubar da hawaye. Maraicewa yayi bai ce komai ba yana kallon ta. Asad, me yasa baka ganewa ne kai? Me yasa kake ɗaukar yanda zuciyarka take mai kyau haka ta kowa take da kyau? Me yasa yanda kake ganin ba za ka cutar da kowa ba haka kowa yake? Baka san a yanzu ba abincin kowa ya kamata ka ci ba? Me yasa ka ci abin hannunta? Akan me baka sanar da ni kafin ka ci ba? Ta ƙarasa faɗa cikin faɗa tana kallon sa. Rintsa idanunsa yayi sun koyar da kansa bai ce komai ba. Sake tunzura ta yayi ganin yayi mata shiru. "Ba za ka yi magana ba sai na mare ka?" Ɗagowa ya kalle ta a sanye ya ce, "Allah ya huci zuciyarki. Asad, me yasa ka ce yanzu idan ta zuba maka guba a ciki ka mutu fa? Ya kake so na yi kenan?" Nan ma shiru yayi bai ce komai ba. Ta riƙe hannunsa ta ce, "Mu je duk yanda za ka yi ka amayar da abin da ka ci domin zai maka illa Asad." Ganin duk ta ruɗe sai ya riƙe mata hannu shi ma ya ce, "Kwantar da hankalinki mama, babu abin da zai same ni sai Allah ya nufa. Asad tana son cutar da kai ne ba tun yau ba, za ta iya aikata komai wajen ganin ka cuto. Kar ka kuma cin abin hannunta don Allah," ta faɗa kamar za ta zubar da hawaye tana kallonsa. Kai ya girgiza alamun to, yana kallon maman tasa da girmamawa kamar koyaushe. Kallonsa take yi ita ma kafin ta ce, "Baka jin komai a jikinka?" Kai ya ɗaga alamun eh kafin ta ce, "Jikin Haidar ya tashi Asad, ka zo mu je ka gan shi." Ta faɗa tana fita, shi ma babu musu ya biyo bayanta. Ɗakin da yake suka shiga yana kwance kamar kowane lokaci. Aliyu na tsaye a gefensa yana kallonsa. Asad ya ƙarasa ɗaya ɓarin yana masa addu'a ya tofa masa a fuskarsa. "Mama, garin ya hakan ta faru?" Aliyu ya tambaya yana kallon mama. Mama ta ce, "Akan wata banzar 'yar talakawa ya fita da safe. Yarinyar nan da ya buge wai ya je dubawa da safe. Na yi masa warning akan zuwa inda take amma bai ji ba. Gashi ya kwashi sanyi ciwonsa ya tashi." Aliyu ya taɓe baki yana kallon gefe bai ce komai ba. Sallama suka jiyo a bayansu tare da faɗin surprise, dukkaninsu kallon ƙofar suka yi banda Asad da har lokacin yake wa Haidar addu'a. Suhaima ta ware idanu ta ce, "Oyoyo sis," ta faɗa tana hugging nata, ita ma ta riƙe ta tana murmushi, har ƙasa ta duka ta gaisa da mama ta amsa da fara'a ta ce, "Lallai kam surprise, ina mom ɗin?" Murmushi ta yi wanda ya bayyanar da asalin kyawun da ta ce, "Mom tana gida." "Mama, yaya Haidar ne babu lafiya?" Kai ta ɗaga mata kawai ta ƙarasa inda Asad yake tsaye tana kallon Haidar. Sai kuma ta kalli Asad da bai kalle ta ba, ta ɗan bugi kafaɗarsa ta ce, "Kana gani na babu ko magana ko bro, I'm sorry, in ka ji babu daɗi, jiya ban ce maka zan zo ba. Ina so na baka mamaki ne." Ɗago idanunsa yayi yana kallonta, nan take gabanta ya faɗi. Ta ɗan yi baya ta kalli Suhaima da take ƙumshe dariya ta ce, "Dif kenan, ga bro Ali nan kina gani."
Ware idanu ta yi tana rufe bakinta tana kallon Asad, ya ɗauke kansa daga kallonta, takaici kamar ya kashe shi ta ce, "Sorry bro." In ta samu kallon arziki ma ta gode wa Allah, ta bar wajen ta koma inda Aliyu yake, shi ma bai kalle ta ba ta ce, "Yau sai na ga kai ka koma min shi, shi kuma ya koma min kai." Irin kallon da ta samu daga wajen Asad, irinsa ya yi mata shi ma. Sai ta kalli mama, ta ga mama ta yi murmushi ta ce, "Yau suna so su rikita ki ne." Sai kuma Aliyu ya yi murmushi ya miƙa mata hannu da alamun su gaisa. Sai ta yi murmushi ta bashi nata hannun suka gaisa kafin ya ce, "Welcome." Yana farta hakan ya miƙe tsaye, har lokacin hannunsa na cikin nata yana binta da kallo. Ita ma haka kallonsa take yi kafin ya zame hannunsa ya fita. Mama ta kalle ta tace, "Jidda, ki je ki huta. Asad, ka je, ina zuwa kaji." A hankali yake takawa ya fita, ta bi shi da kallo tana murmushi. Mama na kulawa da ita, ita ma murmusawa ta yi bata ce komai ba. Suka fita aka bar Haidar da ke kwance. Asad kuma tunda ya bar wajen zuciyarsa take masa zafi har ya koma ɓangaren su, ji yake yi kamar ya fashe da kuka saboda takaici. A bakin window ya tsaya yana furzar da iska mai zafin gaske, jikinsa har zafi ya ɗauka saboda takaici da zallar bakin ciki. Ta yaya mama za ta ce wannan yarinyar ta kasance matsayin matarsa nan gaba? Yarinyar da a gabansa take gaisawa da namiji wanda ya kasance yayansa kuma jininsa? Kenan sun saba tun da gashi yana bata hannu ta bashi suka gaisa. Dogon tsaki ya ja lokacin da ya tuna dukan kafaɗarsa da ta yi, alamun sun saba ma irin wannan banzayen halayen da Aliyu. Kowa ya san shi yana da kishi, ko takalmi aka ce wannan mallakinsa ne, to fa bai aminta ya ga wani da takalmin ba sai shi kaɗai, balle matar aure. Kai yake girgizawa a hankali ya ce, "Mama, ba zan iya aurenta ba, I'm sorry please." Ya faɗa yana barin wajen. So yake ya bar gidan ya je kamfani amma ya kasa. Baya son fita. Gaba ɗaya wani irin abu yake ji a jikinsa kamar ana zare masa kuzarin jikinsa. Zama yayi akan kujera yana furzar da iska kafin ya buɗe idanuwansa ya miƙe zaune yana ware idanuwansa a bangon ɗakin. Dafe kai yayi ya jingina da kujera, ya rasa gane fuskar yarinyar da yake mafarki da ita, amma yana jin tashin aman muryarta a kunnensa. Amma fuskar ta ta ki tsayawa a idanuwansa. Ko yanzu ya ji maganar ta zai iya ganewa. Amma gashi ta makale a zuciyarsa, ko ya motsa sai ya tuna da ita. Bangaren mama suna shiga ɗaki ta kalli Jidda ta ce, "Amma kwanaki zaki yi mana ko?" Ta yi fari da idanu kana ta ce, "A aranki ya daɗe, an jima da daddare zan wuce. To ki je yanzu wajen Asad ku gaisa, amma na san Aliyu abokinki ne. Ki daina nuna hakan a gaban Asad. Bari in gaya miki wani abu akan Asad, yana da kishi sosai. Idan ya nuna abu aka ce wannan naka ne, to duk duniya babu wanda zai yi amfani da abin nan sai shi shi kaɗai. In kuwa ya ga wani ya raɓi wannan abin da yake so, to tabbas zai bar masa ne shi ya haƙura. So you have to be very careful, Jidda. In kuna tare ba kya ganin kowa sai shi, ko da Aliyun ne, in ba haka ba za ku yi faɗa." Ta faɗa tana kallonta. Juya idanu Jiddan ta yi jin abin da aka ce mata, sai farin ciki ya mamaye mata zuciya. Cikin muryarta mai daɗin ji ta ce, "Insha Allah zan kiyaye, ranki ya daɗe. Bara na je wajensa," ta faɗa tana ficewa. Suhaima ta bi ta da kallo, ta kalli mama ta ce, "Mama, Asad da Jidda sun yi bala'in dacewa. Wannan suka tashi haihuwar yara za a ga Larabawa." Murmushi kawai mama ta ɗanyi. Ita ba don kyau ta haɗa su aure ba. Akwai manufarta akan haɗin. Kafin ta je gare shi, shi kuma ya koma ɗakin da Haidar yake kwance. Asad yana zaune a inda yake aka shigo da sallama, ya amsa ba tare da ya kalli wacce ta shigo ɗin ba. Ji yayi an zauna kusa da shi, bai kalle ta ba tace, "Barka da hutawa mai Asad." Bai kalli inda take ba ma, balle ta saka ran zai amsa, dama ta san za a yi haka, ta yi murmushi cikin shagaba ta ce, "Ka yi min magana mana." Nan ma bai kalle ta ba. Idanunsa a rufe suke. "Dan kai fa na baro gida na zo nan, amma shine ba za ka kula ni ba," ta faɗa a shagwabe. Nan ma dai banza yayi da ita babu amsa. Ta ce, "Haba my Asad, please mana." Numfashi ya sauke ya juyo ya kalle ta, bai ce komai ba ya sake ɗauke kansa yana cije baki. Lokaci ɗaya ya ji cikinsa na ƙullewa. Ganin haka sai ta yi shiru bata sake yin magana ba. Dan ta san kallon da ya yi mata na kin ishe ni ne. Hakan ya saka ta yi shiru tana kallon sa yana yamutsa fuska. Sun jima a haka a zaune kafin ya cije bakinsa ya furta, "Ya salam." Mugun ciwon cikin da yake ji bai san sanda ya furta hakan ba. Lokaci ɗaya idanunsa suka canja kala zuwa jajaye. Haka fuskarsa ma ta yi ja, jikinsa har rawa yake yi. "Asad, menene ya faru?" Ta faɗa tana kallonsa, ganin lokaci guda ya canja. Idanunsa ta ga ya rufe yana sauke numfashi. Hannunta na rawa ta kira numbar mama, tana ɗauka ta ce, "Mama, Asad zai mutu, ki zo mama."
Ta faɗa da ƙarfi tana kallon Asad da yake jingine a jikin kujera kamar baya numfashi. Tunda mama ta zo inda yake, hankalinta yake a tashe, tana zaune kusa da shi tana faɗin, "Asad, me kake ji a cikin naka? Ka yi min magana don Allah, yaushe ya fara yi maka ciwo? Me kake ji? Zafi yake maka kome?" Buɗe idanu yayi ya zauna sosai ya ce, "Mama, I'm okay fa." "Ban amince ba Asad. Kalli fuskar ka fa ka ga yadda ta koma, tashi mu je asibiti da sauri. Dama na san babu ta yanda za a yi ka ci abincin Hajiya ba tare da ka samu wani abin ba." Hannunta ya riƙe duk da ciwon da cikinsa yake yi masa ya ce, "Mama, kar ki tayar da hankalinki." "Ta yaya ba zan tayar da hankalina ba Asad, abinci fa ta baka ka ci, gashi har kana ciwon ciki wanda baka taɓa yi ba. Hankalina kake so na kwantar kome?" Shiru yayi bai amsa mata ba kafin ya limshe idanuwansa ya ce, "Bacci zan yi." "Ba za ka yi bacci ba Asad, sai mun je asibiti. Kar ka rufe idanuwanka, ka buɗe mu tafi." Suhaima ce ta shigo tare da Dr. Yasir. Mama na ganin sa tace, "Zo da sauri ka duba min shi." Da sauri kuwa ya ƙarasa, yana tambayar yanayin jikin nasa da kuma abin da yake ji, duk da ya san ba lallai ne ya bashi amsa ba. Allurar ciwon ciki ya yi masa kafin ya ɗago ya kalli mama ya ce, "Ranki ya daɗe, ba wani abin tayar da hankali ba ne. Na yi masa allura zai daina ciwon." Jidda ta ce, "Are you sure zai daina?" Ya ce, "I'm very sure." Mama ta ce, "Idan akwai damuwa mu je asibiti ko scanning ne a yi masa." Ya ce, "A'a ranki ya daɗe, zai ji sauƙi." Kai ta gyaɗa, shi kuma ya fita da sauri, baya so ta yi masa maganar Rauda take asibiti. Aliyu da ya shigo a lokacin ta kalla ta ce, "Ka riƙe shi ku shiga ɗaki ya kwanta. Please Aliyu, take care of him, bana son wani abun ya same shi." Miƙewa Asad ya tafi ɗakinsa da kansa. Aliyu ya kalli mama ya ce, "Ba sai na taimaka masa ba, kina gani ai." Yana faɗa ya shige ɗakin da yake kusa da na Asad ɗin ya kullo ƙofa. Fita mama ta yi, su masu Suhaima suka fito, suka ga ta miƙe alamun ɓangaren mai martaba za ta je, su kuma sai suka koma ciki. Mai martaba yana zaune shi kaɗai kamar ko da yaushe aka yi mata izinin shiga, ta shiga da sallama ta nemi ƙasa ta zauna tana kallon wani wajen daban. Ganin hakan sai ya murmusa ya ce, "Rabi'atul Adawiyya, ya aka yi ne? Allah ya ja da ran mijina, burin mutanen gidan nan su ga bayan ‘ya'yana ko me suka tare musu ne? Haidar gashi can ciwo ya tashi, ga Asad ma Hajiya ta bashi zogale ya ci, gashi can a kwance yana ciwon ciki. Ya suke so na yi ne, wai me na tare musu a gidan nan?" Mai martaba ya miƙe daga kishingidar da ya ce, "Ciwon Haidar ya tashi baki sanar da ni ba?" Ta kalle shi ta ce, "Na ruɗe ne gaba ɗaya. Ana kira na naje asibitin, wai ya je duba yarinyar da ya buge a can ciwon ya same shi, amma na dawo da shi gida. Ga Asad ma a kwance, dan Allah ya suke so na yi ne?" Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Mai martaba ya ce, "Kar ki zubar da hawayenki, ban san ki da raguwar zuciya ba. Ki daure kamar yadda kike daurewa a koda yaushe. Yanzu ya jikin Asad ɗin?" Idanunta ta goge ta ce, "Yayi bacci, zogale ya ci wanda Hajiya ta bashi. Dama na tabbatar ba da zuciya ɗaya ta bashi ba. Yanzu gashi can a kwance babu lafiya. Burinsa kawai su ga Asad ya mutu, sai sun kashe shi sannan hankalinsu zai kwanta." Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.